Kuma kuna kallo sun yi duk inda za su yi su yi masa tambayar da za ta ruɗa shi, ya kasa ruɗewa.
Ƙarin haske akan abin da ya faru a kotu. Yau ka buɗe kawo shaidarka, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda kake tsayawa da SSG. Yi mana ƙarin haske.
To, muna gode Allah sosai da sosai. Wato Allah shi madaukakin sarki ya taimake mu, mun sake nunawa a gaban kotu cewa wannan duk ƙorafi da su masu ƙara suke yi, ƙorafi ne da kullum muke cewa wasa ƙwaƙwalwa, kuma mun tabbatar da shi a gaban kotu domin cewa duka wani allegation da suke yi, wannan shaidar kun gani a gaban ku ya zo ya yi clearing. Misali, ya iya tantancewa cewa ba gaskiya ba ne, haram ba ne ka ce wai Injiniya Abba Kabir Yusuf wai ba ɗan jam'iyyar NNPP ba. Ba gaskiya ba ne ka ce wai ba a yi submitting sunan Injiniya Abba Kabir Yusuf a INEC ba. Duka ya nuna, kuma ya iya tabbatar da zaɓe da aka yi wanda shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ya samu ƙuri'a miliyan 1 da wani abu kamar yadda ya faɗa. Ya kuma iya faɗan margin of loss ɗin da ya kai wajen 130,000 da wani abu, duka a gaban kotu. Kuma kuna kallo sun yi duk inda za su yi su yi masa tambayar da za ta ruɗa shi, ya kasa ruɗewa. Hasali ma sai dai gyara mana case da ya yi da suka yi, wanda kuma muna gode wa Allah da haka, domin ita gaskiya kullum ba ta buya. Shine dalilin da yasa in ma sun yi yunkurin, sai Allah ya taimake shi ya faɗi abin da ya dace.
Kwana 4 kuke da shi za ku kawo shaidu. Yau kun rufe a kwana ɗaya, rana ta farko. Ina ragowar kwanaki 3 da kuke da shi?
Idan mun yafe su, saboda ba za mu zauna muna ɓata kanmu lokaci akan ƙarar da take wasa ƙwaƙwalwa ba. Ina so in tabbatar maka wannan ƙara, wato da ita da wasan kwaikwayo duka ɗaya ce, kuma da izinin Allah nan da ɗan lokaci kaɗan za ka gani wannan kotun za ta kori wannan ƙara, kuma sai ta sa sun biya ramko na ɓata lokacin da suka.
Ina yanzu shi jam'iyyar NNPP za ta fara gabatar da ita ma shaidun nata. Yaushe ne muke sa ran fara ganin?
An ɗaga zuwa ranar Litinin, su ma su duba su gani akwai buƙata ko babu buƙatar su kirawo shaida. Kuma mu muna ganin ma it should be superfluous, ma'ana zai zama kawai ƙarin gishiri ne idan sun kirawo, kuma ba su kirawo ba, babu wani amfanin su kirawo, domin kuna kallo su a kan kansu yau sun rikice, suna ta ƙoƙarin su shigo da wasu takardu wanda tun lokacin da ya kamata su shigo da su ba su shigo da su ba, wato fargajaji kenan. Wannan zai nuna muku da duk mai fahimta da mai ganewa cewa ba su yi komai ba a gaban kotu da zai yi warranting har kotun ma ta kalle abin da ƙorafin da suke da shi a gaban kotu. Ina tabbatar maka da izinin Allah nan ba da daɗewa ba wannan kotun za ta kori wannan ƙara.